Tamrin: اقرأ الجمل الآتية, karanta jumloli wanda za su zo, wa ayyin al-af'al al-mudari'ata mansubatan fiha. Ka bayyana mana, ka ayyana, ma'ana ka gwada, ka karkare, ka nuna mana fi'ili mudari'i wanda yake ɗaukar nasaba cikin jumlolin da zamu karanta yanzu. Wadhkuri sababa, ka ambata mana me dalili, fi nasbi kulli fi'ilin, cikin yin wasali sama na kowane fi'ili kenan. Yace maka misali na ɗaya, lamba ta ɗaya ce: lan yabi a abi hisana. Lan yabi a abi hisanahu, babana bai sayar da dokin shi ba. Yabi'u shine mudari'in, lan sai ya riga shi zawwa, sai ya zama ya ɗauki yabi'a. Hazzastu shajara, na girgiza itaciya, kai yasquta thamaruha, dan ɗiyanta su zubo. Yasquta, su zubo ɗiyanta. Asalin fi'ilin yanda yake, inda kai bai zo ba, zai zama yasqutu, da harafin kai ya zo sai ya zama yasquta. Lamba ta uku shine la yajuzul insan, bai halitta ga mutum, an yajlisa fi majaral hawa, kenan bai dace ba ga mutum ya zamna mabugal iska, inda iska take yawan zuwa, kenan za ta kasance iska ma'ana mai ƙarhi, za ta cutar da shi ko ta kawo mishi mura ko dauɗa ko abin da ya kama da wannan. In muka ɗauka a nan, yajlisu shi ne fi'ili mudari'i, yana zama, to an sai ya zo shi sai ya zama yajlisa. Misali na gaba na lamba ta huɗu shine fatahatun nawafiza fil hujra. Amma nan za mu karanta ne saboda in muna ba da bayani duka darasin zai yi tsawo ƙwarai. Fatahatun nawafiza, na buɗe tagogi, ma'ana nawafizal hujra, tagogi na falo ko kuma na balbalin gida ko na cikin gida, kai ya tajaddada hawa'uha, dan iskar ta sabunta, ma'ana iska tana shigowa. Lamba ta biyar shine kun, ka kasance, mu'addiban, mai ladabi, kai ta kuna mahbuban, dan ka kasance abun so. Yashtaghilu al-insan, mutum yana shagalta, ma'ana yana abubuwan da suka dace da shi, bin nahar, a wuni, wa yanamu bilailin, sai yayi bacci da dare. Muka kula, yashtaghilu al-insanu bin nahar wa yanamu bilailin, mutum yana shagaltuwa yayi ayyukan da suka dace da shi da rana, bin nahar ma'ana a wuni, wa yanamu bilailin, sai yayi bacci da dare. Lamba ta bakwai shine yajibu alaika, zai wajaba gare ka ko yana wajaba gare ka, an tunazzifa asnanik, ka tsarkake asnanik, haƙoranka, kulla yawmin, kowace rana. Sai ta takwas, idan yasihha badanak, idan lalle ko yasihha badanak, jikinka zai inganta. Tujib bidhalika man qal, zaka amsa wa wanda ya ce maka wannan jumla, zaka amsa wa wanda ya ce maka sa'atadu tabkir, zan mai da al'ada ta tabkir ila naum, bacci da wuri, ma'ana zan ke yin barci da wuri. Sai ka ce mishi lalle ko da jikinka zai samu lafiya. Na tara shine idan yad'ufa basarahu, kenan lalle kuwa ganin shi zai rage. Tujibu bidhalika man qal, zaka amsa da haka ga wanda ya ce ma yaqra'u sa'idun fi daw'i da'if, Sa'idu yana yawan karatu cikin haske wanda yake mai rauni. Sai ka ce mishi lalle kwa ganin shi zai rage. Na 10 na ƙarshe a nan shine, na 10 shine yat'abul insanu fi sigari, mutum yana gajiya, ma'ana yana abubuwan da suka dace bayanan bayyacan, fi sigari, a lokacin yarintar shi, kai yastariha, dan ya huta, fi kibari, lokacin da ya girma. To nan sai ka duba ka ga ina ne fi'ili mudari'i ya ɗauki nasaba madadin ya ɗauki damma. Sai mu ci tamrin na gaba. Atmil jumal al-atiya, tamrin na gaba shine cika jumla mai zawwa, bi wada'i fi'il mudari'in mula'imin washkul akhira, da ɗora fi'ili mudari'i sai ka wasalce mana ƙarshen shi. Yasurruni an, zai faranta min rai cewa kayi mi. Ga sunan 1 zuwa 14 kenan, darasin kai ya tsawo, sai ka karanta kai a hankali. Ya akulul insanu kai, alhasudu lan, alal musafiri an, ishtaraitu manzilan kai, to zuwa ƙarshe. In utta ila dhanbin falan, ya harusul fallahu al-arda kai, yargabu tajiru fi, yu'limul aina, ido yana cutuwa, a tilmizul kasalan, ɗalibi mai ragwanta, ya suduku tajiru kai, ɗan kasuwa yana yin gaskiya dan, tunshi'ul fanadika, ana ƙirƙirar otel otel kai, sai ka cike mishi ƙarshe. Tubuna Tubna sujun, kai ana gina gidan maza ko gidan kaso ko gidan haka dai, kai dan me? La yastati'ul a'ma, makaho baya iya an, sai ka cike mishi ƙarshen. Ka duba daga 1 zuwa 14 duka yayi ɗigo-ɗigo uku, kai ne zaka nemo abun da ya dace sai ka ɗora mishi bayan wannan harfa na nasaba da ya kawo maka daga 1 zuwa 14. Sai mu je gaba a gurguje. Ka amsa daga jumla mai zawwa bi jumalin, da jumloli, tabtadi'u, wanda suke farawa, kulla wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikin, bi fi'ilin mudari'in masbuqun bi idan, da fi'ili mudari'i wanda idan ta riga shi zawwa. Sa'uhdi ilayka kitaban, zan yi maka, da sannu zan ma kyauta, ma'ana da sannu, sa'uhdi, da sannu zan yi ma kyauta, ma'ana zan yi kyauta, ilaika, zuwa gare ka, ta me? Ta littafi. Sai ka ce idan ashkurak, kenan kwada na gode maka. Sa'azra'u nakhlan kathiran, zan dasa dabinai masu yawa. Sai ka sa mishi idan a jumlar da zaka bashi har zuwa ƙarshe duka idan idan yake da buƙata in ka kawo. Bari mu fassara a gurguje. Sa'amtani'u anil mizah, zan rage yawan zolaya ko tsokana. Ya'kulu Aliyu kathiran, Ali yana ci da yawa. Satal'abu firqatuna gadan, da sannu gobe équipe ko club ɗinmu za ta yi wasa. La yanamu hadha tiflu illa qalilan. La yanamu hadha tifl illa qalilan, wannan yaro baya bacci sai dai ɗan kaɗan. La yaddakhiru hadha ar-rajulu fi malihi shay'an, wannan mutunan baya iddikar, ma'ana taskancewa ko tattali ko tanadi na malihi, daga dukiyar shi sai dai ɗan kaɗan. A'a, min malihi, daga dukiyar shi, shay'an, komi, ma'ana bai tanada komi cikin dukiyar shi. Iddikar, tattali ko tanadi ko taskance wani abu. Satumtiru sama'u ba'da qalil, sama za ta yi ruwa bayan ɗan lokaci kaɗan, kamar in hadiri ya haɗu sosai. Tabayyana li, ya bayyana a gare ni, anna hadha tajiru kadhubun, cewa wannan ɗan kasuwar maƙaryaci ne, mai yawan ƙarya ne. Tabayyana li, abin ya bayyana a gare ni, ma'ana na gane. Alimtu, na 10 na ƙarshe, na san, anna sadiqana, cewa abokinmu, maridun, mara lafiya ne, ma'ana bai da lafiya. To wannan shine abin da yake so ka kawo mishi idan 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 a bayan kowace jumla daga 1 zuwa 10 na. Tamrinan za su yi yawa kenan, sai ka duba a zuwa gaba, suna da yawa. Darasin gaba zai kasance jazm na fi'ili mudari'i, nan kuma saɓanin nan. Darasin yau shine nasaba ta fi'ili mudari'i, darasin gaba kuma shine sukun, ɗauri na fi'ili mudari'i. Kenan darasin ya yi tsawo sosai, za mu taƙaita a nan. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a darasin na gaba kenan.